Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai suna Duniyar Zamani TV. A yau insha Allah za mu kawo muku bidiyo ne game da yadda za ka buɗe email naka da kanka a wayarka ba tare da ka je wani ya buɗe ma ko kuma ka je cafe an buɗe ma ba. Za ka buɗe email da kanka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma kafin mu je cikin bidiyon kai tsaye, ga waɗanda ba su mana subscribe ba, su daure su mana subscribe, kana kuma ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, ku zaɓi all, sannan ku yi mana liking. Mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Da fara abin da zaka yi, zaka zo ka nemi ina setting na wayarka yake. Kamar mu gashi nan mun nemi setting namu dai, gashi nan kamar yadda kuke gani, za mu shiga setting. Gashi nan mun shiga setting na wayar mu. Kai ma idan ka shiga setting na wayarka, zaka zo ka nemi ina wurin da aka rubuta account. Kuma gashi nan account. Yauwa, to ka daga nan inda zaka shiga shine zaka nemi wurin da aka rubuta, gashi nan, add account. Waɗannan email ɗin da ko kuma wasu account da muke da su ne akan waya. Gashi nan wani email guda ɗaya da wani application da gashi nan da WhatsApp. To mu tun da za mu ɗora wani application ɗin ne kawai, za mu nemi ina wurin da aka, ok, za mu ɗora email ne ko kuma mu buɗe sabon email. Za mu nemi wurin da aka rubuta add account, gashi nan za mu taɓa a ƙasa kenan. Yauwa, da zarar mun taɓa zai kawo mu nan, sai mu zaɓi Google. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Kun ga zai nuna mana cewa mu sa thumbprint na hannunmu ko kuma mu sa password saboda a tabbatar da dai cewa wayanmu ne dai ko kuma muna so mu shiga. Yauwa, kamar yadda kuke gani na sa thumbprint ɗina ya wuce. Yauwa, da zarar ya kawo ka nan, ka ga nan gashi nan an ce ka sa email or phone, ka sa email ko phone number. To mu da yake za mu yi creating sabo ne, gashi nan a ƙasa an rubuta create account, gashi nan kamar yadda kuke gani. Yauwa, sai mu shiga create account. Gashi nan sai ka zaɓi wannan for myself ɗin nan na farko kenan. To sai aka ce ka sa sunanka kenan, sannan ƙasa ka sa, a taƙaice dai ka sa first name ɗinka, misali kamar in sa Kabir Mamuda misali ko Kabir Mahmud misali. Kun ga nan misali kamar in sa full name ɗina, sai na sa Kabir Mamuda misali. Kun gane? To sai na danna next ɗin nan, gashi nan a ƙasa. To sai aka ce in zaɓi date of birth, misali ranakun haihuwa kenan nawa. Sai gashi nan na farko an sa month, ka zaɓi watan da ko kuma ka sa watan da aka haife ka. Misali zan sa October ko ok November kai, gashi nan a ƙasa. To sai ka zaɓi day, rana kenan, nawa ga watan November. Yauwa, to zan sa 25. Sai ka zaɓi year, shekara kenan, shekara ta nawa misali. Kawai wannan dai idan ma baka riƙe naka ba, idan baka san menene date of birth ɗinka ba, za ka iya dai ɗan ƙirƙira ka sa, ko ma dai ba daidai ba ne za su karɓa. Kawai dai ana so ka sa daidai ne saboda ka sa naka komai abunka daidai dai. To ni yanzu misali zan sa 2000 misali. To ƙasa kuma gashi nan an sa gender, sai ka shiga in mace ne, in namiji ne, in ma ɗan daudu ne dai sai ka zaɓa. To ni gashi nan zan sa namiji, gashi nan male, sai ka danna next. Yauwa, to gashi nan sun ce mu zaɓi username. Wannan kawai idan aka ce menene email ɗinka, za ka ce kaza ne misali. Gashi nan sun bamu zaɓi biyu, ok zaɓi uku. Na farko sun ce Mamuda Kabiru 12 kenan @gmail.com. Sun ce in zaɓi wannan email ɗin ko kuma Kabiru Mamuda 94@gmail.com. Idan misali waɗannan duka ba su yi, mutum danna on, sai kawai mutum ya danna shi misali, sai na creating, sai na rubuta misali. Misali sai na yi 778, na sa nawa kenan, na sa number, kun ga har ya wuce. To nan sai aka ce ka zaɓi password, ka rubuta password misali wanda kake so, wannan ba za ka manta ba. Ko da ka cire shi akan wannan wayar, idan ka koma wata wayar za ka yi ɗora shi akan wayar ba tare da wani ɓata lokaci ba. Domin misali za mu ƙirƙiri password kamar yadda kuke gani. Wannan ɗan show ɗin nan misali, amfanin wannan wurin shine idan ka taɓa zai bayyana maka Abin da kake rubuta saboda ka tabbatar da cewa rubutun da yake yayi daidai. To mu ba ma buƙatar shi, za mu cire shi ne kawai kai tsaye mu sa password ɗin da muke so. To kun gani? To misali na sa password ɗin da nake so, kawai sai na next. To daga nan zai kai ni wannan dai option ne, sai ka sa "Yes, I am" ɗin nan, "I am in". Ga next nan, sai ka sake taɓa, sai kai ƙasa ka yi "I agree". Wannan duka bayanai ne dai wanda dai ba sai ka tsaya maka ba ka kamar. To kun ga email ɗin mu ya buɗu. Gashi nan sun ce mu saving na password akan wannan dai ba wai wani abu ne da a taƙaice mun gama saita email ɗin mu. Yanzu mun fito nan, gashi nan za mu shiga setting. Misali ka koma setting, ka shiga setting, ka shiga account kenan. Ga account na, sai ka shiga. Gashi nan kun ga hau Kabiru Mamuda 778. Gashi nan kawai ya hau kan wayan mu. To yan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon mu, amma za mu kawo wani bidiyo na biyu wanda za mu nuna muku yadda za ku ba mu email ɗinku tsaro ta yadda babu wani hacker ko wani dai wanda zai iya muku hacking na email. Saboda irin wannan misali ka buɗe ka baka aiki da phone number ba, baka sa recovery ba, two step verification, waɗannan da abubuwa ne wanda zaka ba email ɗinka tsaro ne. Idan ka su email ɗinka zai fi ƙarfin hacker, wannan ba wani hacker na duniya da zai iya sace ma email ɗinka idan kai waɗannan abubuwan. Amma yanzu misali kaga irin wannan, idan ka buɗe da phone number ba tare da waɗannan abubuwa, ko da zan buɗe, idan ka dage sai ka iya yin hacking ɗinsa. To yan uwa, wannan ne dai ƙarshen bidiyon mu. Dan Allah idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi mana liking, sannan ku mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Sai mun sake haɗuwa a cikin bidiyo na biyu. Mun gode.